Ina ganin su kansu shugabannin Najeriya na yanzu, shugaba Tinubu ya kamata a ce ya zama ƙwaƙƙwaran ɗalibin tarihi. In ya zama cikakken ɗalibin tarihi, to zai san cewa barin wannan zanga-zanga a yi ta, kusan za a iya cewa gwamnatinsa ta zo ƙarshe.
To.
Wannan shine abin da zai faru.
In ya bari aka yi zanga-zanga?
Idan ya bari aka yi zanga-zanga. Kuma ni ban ga hanyar da za su bi su hana wannan zanga-zanga ba. Tun da yawa yawan mutane, kai akwai wanda ya zo na je yana ba da labari, ina wucewa sai na je yana cewa su fa zanga-zangan nan za su shiga. Aka ce a to ka aje a kashe kai, ce to ba gara a kashe ni a zanga-zanga ba da tsaya yunwa ta kashe ni yanzu.
To.
In ban shiga wannan zanga-zanga ba, yunwa ce za ta kashe ni. To kaga wannan yana manuniya ga gwamnati, ya kamata su tashi tsaye su ga yadda za su yi wannan basic need na mutane, wato abinci.
Muhimman bukatun al'umma.
Eh, mafi kaskanci ko kaskantar buƙata ta al'umma shine su ci abinci. Jama'a a zahiri kashi 70 ko 80 cikin 100 na mutanen Najeriya ba sa cin abinci yadda ya kamata. Wasu ma ba ma sa ganin abincin su ci shi. Saboda haka idan aka ce ga zanga-zanga nan ta taho, wallahi za su fito. Kuma idan suka fito ba wanda zai iya tare su. Tunda mun ga irin wannan ya faru lokacin da Ayatollah Khomeini a ƙasar Iran ya fara turo kaset ɗinsa, shi dama da kaset ya yaƙi Shah of Iran.
Na'am.
Sai ya zauna sai ya rikodin, ya rikodin, sai a ta yin kaset wajen miliyan 1, sai a tura cikin Iran. Yana musu bayani, haka ya haɗa kan mutane suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu. Da sojoji da 'yan sanda suna harbin mutane, amma suna yin kansu su ma daga ƙarshe suka jefar da bindigar suka gudu. To wannan shine abin da gwamnati zai kamata ta gane. Duk wani abin da za a yi kafin nan, kafin zanga-zangar nan, to su san yadda za su yi. Kuma babban abin takaici shine ba wanda ya san waye yake shirya wannan zanga-zanga. Dan da an san su waye shugabannin zanga-zangar nan, to kaga za a iya zama da su akan tebur a ce me kuke so, a ga irin bukatunsu, a yi ƙoƙarin biya musu bukatunsu. Amma muddin ba a biya musu bukatunsu ba, to ko za su yi wannan zanga-zanga. Kuma yanzu rashin shugabanci, tunda duk a kafofin yada labarai ake baza harkar zanga-zanga ita kanta, su ba wanda ya san waye ke shirya ta. Da an fito aka fara ihu, shikenan, Allah ne ya san inda za ta tsaya. Don ba ƙaramin masifa ba ce.
Wata magana mai muhimmanci ko ɗaukar hankali da kai, Malam Nasir Zahraddeen, cewar kamar in aka yi zanga-zangar nan gwamnatin shugaba Tinubu ta zo ƙarshe. A karo guda kuma sai ka ce kuma babu yadda za a iya hana ita wannan zanga-zanga. Wannan saƙo me yake haskawa kenan, cewar wataƙila wa'adin gwamnatin ya zo nan kusa koya?
To.